Allah sarki, Allah ya ji Alhaji. Allah ya masa gafara. Allah sa aljanna ce. Koma gashi mutumin arziki.
Dai bari.
To, Zara'u, barin tafi ni yanzu.
To, za ki wuce?
Eh wallahi.
Na gode, Allah ba da lafiya.
Oh, Zara'u, na manta. Dama ina da shawarar da nake so na baki.
To, ina jin ki.
Tun da ke yanzu Allah ya jeho ki layin mu na zawarawa. Ina miki albishir da cewa wannan zawarcin da kika ga muna yi, to mutum bai san hanyar samu ba ne ba. Idan ka san hanyar da za ka samu, to wallahi tallahi babu abin da zai hana mutum ya kyau. Idan kuma kika ga bazawara tana shan wahala, to bata san hanyar samu ba ne ba. Ke baki ga yanzu yanda na yi kyau ba, na canza kala, fata ta ta ƙara haske, baki gani ba? Yanzu idan Allah ya sa kika kai kwana 7, ina miki albishir, ki zo in kai ki gurin wata hajiya, za ta haɗa ki da manya-manyan masu kuɗi. Ko ba su aure ki ba, za ki ci arziki, za ki bar shi a nan gurin. Babu abin da ba za ki mallaka ba, Zara'u.
Ban da sha'aninki, mutumin da bai gama ta kaba ba, ina shi ina da ai masa wancan bazawari.
Ta wa ya faɗa miki yanzu an ce sai ka tsaya ka gama takaba? Ai a idon mutane ki nuna musu kina takaba. Ta bayan gari kuwa kina harkokinki, kina samu abubuwanki na biyan buƙata. Duk wanda ya kalle ki, ki nuna masa kina takaba. Wa ya san abin da kike yi bayan gari?
Subhanallah. Hasiya, to barki ji na gaya miki. Ni ba na ɗaya daga cikin irin waɗannan wulaƙantattun matan da kike tunani. Daga mutuwar mijina kuma sai ki zo ki fara min hirar bazawari? To ba haka nake ba. Daga yanzu idan kin san cewa idan kin zo gidan nan hirar da zaki min kenan, to kar ki ƙara yi min ita. Kar ki ƙara zuwa, ba na buƙatar ki. Kin kashe auren naki kike so ki ɗora ni a wani layi wanda ba shi kenan ba? Tashi ki fita.
Haka zaki ce Zahra'u?
Tashi ki fita.
To tsoho ne kwana sun ƙare ya tafi, me zaki kina zama takaba?
Gara ni sakin Allah ne. Gara zauna in saka ba, ai ni sakin Allah ne. Ba kashe aure na ne ba ko?
To.
Ai gara ni da tsohon ya rasu, ai sakin Allah ne ko ba cewa na isa ke ba, kuma ina zaune da shi lafiya, mun rabu da shi lafiya. Allah wadda irin wannan rayuwa.